Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wassalamu ala ashrafil mursalin, amma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cikin taimakon Allah madaukakin sarki, a shirin namu da kuka saba na maraba da bakonmu a zauren Alfaruk Multimedia, yau Allah ya haɗa mu da ɗaya daga cikin ɗaliban babban malaminmu, uba a gare mu, sannan kuma jagora na al'umma gaba ɗaya, wato Sheikh Ibrahim Jalo Jalingo, wanda Allah ta'ala cikin ni'imarsa ya aiko ɗan uwa Malam Muhammad Ashir Uthman domin ya kawo mana ziyara wannan zaure na multimedia, sannan iso mana da hannunsa na alkhairi na littattafai da Allah ya kaddara rubutawansa, sannan kuma ya kawo mana matsayin tasa gudunmuwa. Dan uwa Malam Muhammad Ashir, barka da shigowa. Ya ƙoƙari? Masha Allah. A matsayinka na mutum da yake matashi, kuma Allah maɗaukin sarki ya kaddara maka zama da manyan malamai jagorori irin su Sheikh Ibrahim Jalo Jalingo, wani irin tunani kake da shi wanda za ka ja hankalin 'yan uwanka matasa akan a ganin sun yi abin da ya dace da rayuwarsu?
Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Wato gaskiya idan aka ce matasa, malam, idan Allah ya azurta ka da lafiya, kana mutum mai lafiya, hasali kuma kana bin sunna, tafarkin sunna, to gaskiya ina ga babu abin da ya dace a mazauninka na matashi illa ka yi amfani da lokacin da kake da shi domin ka ga ka yi achieving abin da kake so ka yi wanda zai amfanar da al'umma ko da bayan babu kai. Wato malam, akwai ko da yaushe mukan ɗauke darasi daga rayuwar wani malami wanda sunan shi Imamul Ghazali. Akwai wani ɗan littafi, risala ne haka, bai wuci shafika 25 ba haka, wanda har ga Allah ko ni a bakin marigayi Muhammad Bello Al'adamawi na fara jin littafin nan, har ya kai ga na sa na nemi littafin, da kyar na samu littafin ɗin. Samun littafin kuma a Gombe na same shi, saboda a Gombe ma wani ne ya bani na yi photocopy.
Gombe ai mutanen alkhairi ne.
Saboda malam, mu a Gombe, abin da ya sa na same ta, na samu a wurin wani wanda na fara, akwai wanda na zauna a wurin shi a Gombe, shi na sa shi ya min shigiyar littafin ɗin.
Akan me littafi yake magana?
Sunan littafin ɗin Alwaqt fi Hayatil Muslim.
Masha Allah.
To kaga ba abun da littafin yake karantarwa illa muhimmancin lokaci. To waye ne kuma malam zai yi amfani da lokacin da yake da shi irin matashi?
Babu.
Matashi shi ke da dama da zai yi amfani. Yanzu misali kamar shi Imam Ghazali ya rubuta wannan risala, har ila yawmul kiyama ai da in ana karantawa sai an tuna da shi.
Ƙwarai da gaske.
Menene ya yi amfani da daman da ya samu Da kuma lokacinsa.
da kuma lokacinsa.
To gaskiya ina ga abin da zan iya cewa, ina kiran 'yan uwana matasa da su ƙoƙari su yi amfani da lokacin da Allah Madaukakin Sarki ya ara musu, su yi amfani da shi wurin neman ilimi. Idan aka ce neman ilimi, ilimi gaba ɗaya wanda ake na addini da kuma na zamani.
Abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan na rashin tsaro, galibin wanda ake amfani da su matasa ne, haka ne?
Sosai.
Wani kira za ka yi ga matasa wurin ganin sun nisanci jefa kansu a cikin irin wannan yanayi?
Abin da zan iya cewa, kiran da zan ma matasa shine su guje sa kawukansu cikin irin wa'annan ababen, saboda idan ka ga mutum ya shiga irin wannan abu, to yana da ƙarancin ilimin addini. Idan a ce kana matashi kuma kana da ilimin addini, wallahi malam, ko da mutum ɗan ƙaruna ne ya ɗauka abin da yake da shi ya sa ka kai wani aikin da babu, bai dace da akamul islam tare shari'a ba, ina ga babu wannan mutumin da ya isa ya sa ka yin abu.
Kenan ya kamata su ma matasa su ba da gudunmuwarsu wurin ganin 'yan uwansu matasa sun kauce ma faɗa ma fitintunu Da abubuwa na tada hankali da cutar da al'umma, haka ne?
Sosai.
To masha Allah. Jama'a masu kallon mu, a daidai wannan lokaci za mu da sa'aya. Insha Allahu ta'ala a wani shirin na gaba za ku je mu tare da wani bakon na musamman, Malam Muhammad Ashir. Muna fata Allah ta'ala ya mai da kai Jalingo lafiya lau, ya haɗa ka da babban malaminmu kamar yadda ka baro shi lafiya, Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo. Allah ta'ala ya mai da kai cikin iyalanka lafiya, kuma ya sa ka cimma malam lafiya. A rai da gaske, waɗannan su ne littafan da malam ya bamu kenan?
Littattafan da malam ya wallafa kenan, sai muka ce bari mu kawo muku
To mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam.
Masha Allah.